الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan rana ta Litinin. Yau muna 29 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 26 ga watan Satumba miladiya 2022. Shi wannan watan Safar munasabarsa haihuwar Maulana Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda muke tattaunawa a cikin tarihinsa da zimmar maulidinsa. Muna duba wannan littafi na Gayatul Amani fi sirati Sayyidi Ahmad Tijani, littafin Maulana Sheikh Mahan Sani Kafanga, da kuma gwargwadon abin da muka leƙa cikin wasu littattafai. To yau muke nufin karkare wannan zama na maulidin Shehu Tijani, wanda za mu faɗa kai tsaye cikin maulidin kakansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan littafi na Gayatul Amani, a cikin shafi na 30, inda Maulana Shehu Man Sani Kafanga yake gaya mana a maganar kafin gina zawiyar Shehu Tijani Abul Abbas, ya ce wa kana qabala insha'i zawiyati, shi Shehu Tijani Abul Abbas kafin gina zawiya ya jima'u ashabahu, yana tare da sahabbansa, wato abokan aikin addini kenan, radiyallahu anhu, Allah radiyallahu anhum, Allah ƙara yadda gare su. Yana tara su ne li zikiril wazifati, dan yin wazifa, bi babi darihi, a ƙofar gidansa. Jiya mun yi wannan karatun. A ƙofar gidansa yake yi radiyallahu anhu galiban, so da yawa, bi Madinati Fas, a nan birnin Fas, wa taratan fi ba'd masajida, wasu lokuta kuma yana yi a cikin masallatai haka, tunda gari ne na ɗuruɓa ahalin layi, yakan iya samun dama ya je wasu masallatai yayi a cikin wannan birni. Ila an amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama sayyidana, har dai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Shehu Tijani bibina izzawiyati, da gina zawiya almubarakati mai albarka, wa an yakatara laha a hasan albiqai, kuma manzo Allah ya umarci Shehu Tijani ya zabi kyakkyawan guri, kyakkyawan guri wa ɗaya baha mafi tsarki na halali. Fakatara radiyallahu anhu bi isharatin minhu almawdi'a, sai Shehu Tijani ya zaɓi inda zawiyarsa take a yanzu da ishara dai ta sayyidina Rasulullahi allazi buniyat fi, wadda aka gina zawiyar a gurin, a wani guri da ake kira Dardasu, wadda take sananniya. Al yawma an ayo ana kiran wannan guri Bulaida. Shehu Tijani ya sai wannan guri, shine fashtara radiyallahu anhu min malihi tayyibi. Shehu Tijani ya sai wannan guri da yanda zai gina zawiyarsa da dukiyarsa tsarkakakkiya ta halali. Ya sai wannan guri, guri ne da rusasshe, mulkin wasu yara ne. Shehu Tijani ya sayi wannan guri, kuma yana daga cikin babbar karamarsa mai girma, a wannan guri ma aka binne shi Shehu Tijani, wannan guri da ya saya, wato saboda a nuna maka ta ɗabiƙan lisunnati Rasulullahi, dan a ɗabbaƙa sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wato wanda ya san sirar manzo Allah ya san lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ainihin Madina, ai filin marayu ne wanda manzo Allah ya ce filin waye, wanda yake riƙe da su ya ce na wasu marayu ne, suka zo suka ba manzon Allah kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, da kuɗinsa zai saya. Annabi da kuɗinsa ya sai inda aka binne shi, inda raudar Annabi take a yanzu kuɗin Annabi ne, da kansa ya saya, da kansa ya saya, gurinsa ne, halak malak.
Kuma a baya da yake akwai tsageru a janabi na manzala wanda suna faɗar abubuwa wanda yake su'ul adabu ne, su suna ganin ziyarar da ake tana ɓata musu rai, zuwa a gaida manzan Allah abin yana ɓata musu rai, har wasunsu suna kishin kishin ɗin ba da fatawar amma cire kabarin annabi daga gurin, wai saboda an maida gurin kaman wai gurin bauta. Ai mu ba mu da Ubangiji sai Allah, manzan Allah bawan Allah ne. To a ƙa'idar shari'a kuma inda kai ka sai guri aka binne ka a guri ba mai cire ka, dole suka haƙura. In damun munafukai ne a addini. Abin da muke nufi, ita wannan tafiya da kake kallanta kwaikwayo misalta ma rayuwar manzan Allah take yi, waɗannan rayuwar waliyai bayin Allah. In dai har ka laƙanci rayuwar manzan Allah da gaske, to rayuwar bayin Allah tana misalta maka rayuwar manzan Allah ne. Kaga inda annabi yake, inda ya saya ne masallacinsa ne, inda Shehu Tijani yake, inda ya saya ne zawiya ce, masallaci ne. Inda Shehu Ibrahim yake gurinsa ne. Kuma duk waɗannan matakan guda uku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim ɗin da muke ta magana a kai, dukkansu ba mahaifarsu aka binne su ba, sun an haife su a wani guri ne. Gwagwarmaya ce gwagwarmaya, wani wato izaya ta izaya, cutarwa ta cutarwa, dole sai da suka bar mahaifarsu. Haka abin ya kasance. Haka manzo Allah ya bar mahaifarsa a Madina, yanzu ba mahaifar annabi bace. Inda Shehu Ibrahim yake, inda Shehu Tijani yake binne a yanzu ba mahaifarsa bace. Inda Shehu Ibrahim yake a binne ba mahaifarsa bace. Ana nuna mana wannan intikalin. Ni ma da nake magana a yanzu a nan ɗin nan ba mahaifata bace. Kaga na gode an biyo da ni sirrin, na samu abin da na samu. A gaskiya ne ai haka abin yake. Saboda haka nan aka binne Shehu Tijani Dubina sayyidina wa kana wannan wato guri mai kwarjini ne, wato abin wato wannan guri kafin Shehu Tijani ya saya guri ne wanda yake ana ma tsoron shu'umancin gurin, ana tsoron shu'umancin gurin. Don mun yi wannan magana a jiya. Mai kawo wannan hikaya shi ma sani kafin ga a cikin littafin da ya ɗauko ya ce labari ya isan mun, inji shi mai asalin rubutun, daga amintacce, annahu kana yusma'u fiha ba'd al-ayan, wasu lokuta ana jin kaman kururuwar mutane, haka kuma ba a ga mutanen ba. Jiya da mun faɗi wannan, jiya da mun faɗi wannan. Saboda haka haka al'amuran sai kasance lokacin da aka gina wannan zawiya, sara wato wani majazubi yakan ce gashi nan ana ambatan Allah a ciki, gashi nan ana ambatan Allah a ciki. Sun mashtara sayyidina radiyallahu anhu ma jawaraha. Shi ma jiya dan mun kawo ɗarafin wannan, muna karanta nassin ne. Sannan Shehu Tijani ya riɗa faɗaɗawa. Kamun kula abin da ake da buƙata a faɗaɗa. Idan aikin alhairi an fara shi a faɗaɗa. Wanda ya gaji abu ya yi ƙoƙari in bai ƙara ba da Allah kai ya rage. Duk wanda ya gaji wani abu na alhairi in bai yi ƙoƙari ya ƙara aikin alhairin ba, to alal aƙalli dai kada ya rage, a same shi a yanda ake. To Shehu Tijani ya faɗaɗa sayan gurare don ya faɗaɗa wannan zawiya da wannan masallaci. Allah ya ƙara ya dagare shi. Shi ne ma adafahu, wato ma jawaraha wa kana min jumlati ma adafahu ilaiha baitun muhabbasun. Akwai wani gida wanda aka bai shi hubusi na wata mace ne. Wa qad arabaha sayyidina Shehu Tijani yayi ƙoƙarin iyardar da ita, ma'ana ya faranta mata rai dan ya ci wannan gurin bi samanihi, da dukiyarsa da kuɗinsa. Mun yi nan wanda yake ba karanta muka ba, zuƙo shi muka jiya. Ya yi ƙoƙarin ya saya da dukiyarsa. Wa kana yuguriha ala adami bai'ihi husadu waqtihi, wanda suke ziga ta kakke sayar, kakke sayar, adawa su ga Shehu Tijani. Saboda ita adawa ga wanda Allah zai daga kaman gado ne, kaman haka sunnar Allah take. Saboda haka makiya suna ta ƙoƙarin hana ta. Wa kana irba'uha bi iznin minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma A yardar da ita, ma'ana a saya yanda ranta yake so, da izinin annabi ne. Manzala yana gaya masa ya saya, su kuma hussadu makiya a fili marasa kunya, annabi yana a saya suna ka a sayas, ba ruwanmu, su suka jawo. Yau annabi yana a saya, su san annabi yana wa Shehu Tijjani magana ba, su kuma sun tafi sai gulma. Haka aka saba fa, haka rayuwa take, kuma za ka rabu da rayuwa da irin wannan ba, da izinin annabi. Wa qala hu zalika makani, manzo Allah ya ce inda zaka saya din guri na ne, ma'ana gurin yadda na yadda ne. La uhibbu an tabaka fi tiba'a, ba na sa ya zamana abin da zaka saya din ya zamana akwai bin bashi a ciki ko akwai haƙƙin wani. Shi annabi yana son a sai wannan guri da tsantsar halal ne. Ya lima kalukin, babu wani bin bashi ga wani abin halitta. Kamar yanda mai rubutawar ya ce haka Sheikh Ahmadu Abdullahi ya bani labari, wato Sheikh Ahmadu suka yi raji ne muke wannan magana, shi Sheikh Sani Kafanga ya ɗauko maganar, mu kuma muke fassara muku maganar. Ce haka wato Sheikh ya ne ba da labari, haka na samu daga Sheikh Ahmadu Abdullahi, Allah ya amfanar da mu da iliminsa da mu da shi duka. Walamma arada sayyiduna radiyallahu anhu bina'aha, bayan an saya, an zuga mace kar ta sayar, kuma an saya, Shehu Tijjani ya nufin gina zawiya, ta'assaba ahlu fasin, sai mutanen fa suka yi ta'assubanci. Abinda ake kira ta'assubanci, yan garanci, a haɗe kai, ana wane yaushe ya zo, ɗan waye, daga ina yake, ba za mu yadda ba, in dai muna raye ba za a yi wannan abun ba. Shehu Tijjani ya gamu da wannan. Ashe yanzu a cikin tafiya an mun gamu da irin wannan, to fa ni'ima wa alal warisi misal zalika. Ta'assaba, sai suka haɗe kai ahlu fasin, mutanen fas. Wasarat kalimatu mubghidihi wahidatan, wato kalmar maƙiyansa su zama iri ɗaya. Ka san idan ƙiyayya ta yi ƙiyayya, sai ga da wasu mutanen ko da masu gaban juna ne, sai su koma tip da taya, saboda su tumɓuke wancan abin da suke so su tumɓuke. Kalmar ta zama ɗaya, ta zama ƙwaya ɗaya, ala adami bina'iha, cewa ba a isa a gina wannan gurin ba in dai suna raye. Shehu Tijjani wai bai isa ya gina wannan gurin ba. Annabi ne fa ya ce ayi, jikansa kuma ya gaya wa waliyin waliyai min azalin ila abadin. Amma an samu wasu karnuka, Allah ya turo su a hakika ko saboda su yi haushin a murƙushe su, sai ba za a gina ba. Wa balagal amru li janabil ali amirul mu'minin, har sai da al'amarin ya kai aka kai wa sarki ƙara, irin yan tsurku munafukai, shi Maulana Suleiman, Allah ya tsarkake ruhinsa a cikin aljanna. Fa ajbara alaihim bil bina'i, sai ya ce to gaskiya shi abin da zai rubuta ya halatta, ya halatta Shehu Tijani ya gina tunda sai yayi. Haka sarakai kenan, tunda Shehu Tijani sai yayi, wurin nan nasa ne, an zuga mace dai an zuga, an zuba, an saya, to tunda an saya, to shi yana ganin kawai a gina. Ya nuna haka lima shahadahu min karamati sayyidina, saboda shi ai sarki Sulaimanu ai aka karama Shehu Tijani tun daga maganar raƙuman nan, tun daga maganar fatawoyinsa, tun da maganar da fatawar da yake bayarwa, yana ba wai shigowa cikin ke cikin malaman fada ba. Shi Shehu Tijani baya shiga cikin malam, yana nesa, in an nemi fatawa ya bayar kai tsaye. Saboda a ka'ida akwai gurare da yawa da zaka je kana raɓar gurin, maimakon Allah ya haɗa ku sai huci sai a rara, sai kaman wani abu ka zo nema. To Shehu Tijani yana takatsantsan da irin wannan. Darbutun wasiƙu suka yi yawa gurin wannan sarki, sai da ya kira Shehu Tijani, ya ce mutane suna ta suka a kanka, suna ta suka, ka zo da kaza, ka zo da kaza, kuma ka ce kai jinin annabi ne, kana gana. Yace to ni dai ina son ga annabin nan, ni ma ina son ka nuna min annabi. Shehu Tijani ya ce ai ba za ka iya ɗauka ba. Ya ce zan iya ɗauka. Shine Shehu Tijani ya bashi wasu asararai ya je ya ja, ya zaunar da shi, ya shiga halwa. Cikin dare da hasken sayyidul wujud ya fara bayyana, sai ya firgita, ya fito cikin dare a guje ya tafi masaukin Shehu Tijani. Gin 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 gin, ya ce wane ne? Yace Sulaimanu ne, ba fa sarki ba.
Ya ce ba zai iya ba. Ce to zauna a nan. Shehu Tijjani ya zaunar da shi. A inda ya zaunar da shi din sai da ya ga Sayyidul Wujudi, kuma ya tambaye shi. Ya ce kai jini na ne kai ma, saboda sharifai ne. Daman dai faɗa asali daga Madina a koro su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan sarki Suleimanin izini mutlaki shi ma. To ya yi adawa da Shehu Tijjani? Ya yi adawa da Shehu Tijjani? Saboda haka ita gaskiya bayyananniya ce. Ita dai gaskiya da aka shirya ta takan sha wuya, amma ba a ganin bayanta. Ita kuma ƙarya da kake kallanta tana da tsawo, fa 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 sai ta hau sama. Allah ce fa mazzabu fa yazabu fa fa ma fa nasu fa yamkusu fil ardi. Haka abin yake. To dai Allah ya halin, saboda yau muke son mu kai wani guri da muka yi alama, haka za mu ci gaba. Saboda haka abin da ya gani shi na karamar Shehu Tijjani, wa arsala ila sayyidina sarki Sulaiman ya rubuta takarda rubuce zuwa Shehu Tijjani, ya aiko da surra maƙudan kuɗaɗe dan a taimaka a gina zawiya. Wana fazalahu kullama ya taju, ya zartawo da Shehu Tijjani a rubuce duk abin da yake so, kawai ka gina zawiya, ga miliyoyin kuɗaɗe nan ma, mu ma ga namu gudunmuwar. Kaga yan bakin ciki sai su mutu, kamar yadda muke faɗa. Faradda sayyiduna zalika kullahu, Shehu Tijani duk ya mayar da waɗannan kuɗaɗe gaba ɗaya, ya ce mu izinin ya ishe mu, tunda kun yi izini a yi, muna da abin da za mu. Shine wa qala Shehu Tijani ya ce lastu ahtaju ila shay'in mimma amarta bihi lana wa zawiyatu amruha qa'imun lillah. Abinda duk ka bayar na dukiya ba mu da muradi, mun gode, amma dai izinin ka tunda kai fa nema zawiya al'amarinta annan Allah yake. Kaga abin da su malaman suke haushi abin duniya ne yayi, wani ya shiga jikin sarki, wani yayi kaza, ana yi da shi, to bari mu ta haushi. Sai shi Shehu Tijjani ko cikin su yazo ya zauna a dinga wannan kallon kallo. Shi sa anan duk muridi sadiki idan ya gami ya ga hayaniyar haduwar malamai gaba za ta jawo, to ya bar gurin. Duk haduwar da kaga za a haɗa malamai ai ta rigima akan abin duniya, a matsayinka na batijjani, matsayinka na ɗan Tijjaniya almajirin Shehu Ibrahim, in dai haɗuwar ku da malamai gaba ce za ta haɗa akan abin duniya da habaici da zagi da suka, ƙyalewa wannan takalub karnantuwa akan duniya shine matafiyarka, shine matafiyarka. Domin haka jagoran ka yake, kuma haka jagoran naka yake, kuma haka jagoran naka yake. Tun daga Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Sayyid Lujudi, haka suke, ba sa takalubi akan lamarin duniya. Kaji ya ce al'amarin gina zawiya yana hannun Allah. Ya faɗa a cikin kashaf, sai Shehu Muhammad al-Hafiz al-Musri ya faɗa a cikin littafinsa Kashaf, yake cewa a cikin ƙarƙashin faɗin nan na Shehu Tijjani, Allah ya ƙara ya gare shi, ya ce ita zawiyar nan al'amarinta a hannun Allah yake. Ya ce shi Sayyidi Muhammad al-Hafiz ya ce akhbarani Sayyidi Ɗayyibu Sufyani, shi ya bani labari, jikan mai wallafa wancan littafi da aka ɗebo wannan karatu a ciki. Arsala malam cewa abin da ya afku, wannan sarki ya aiko dukiya ce mai yawa ga Shehu Tijjani hadiyya. Faraddahu lahu, ya ce a'a, hazal mala, wannan dukiya ya shine ya mai masa da wannan dukiya. Wa qala lahu, ya ce da a gaya wa sarkin, wato rubbama kana gairuna a waje ilai, mu muna son aje a raba wasu mu. Kaji wannan isari, kaji wannan isari ne Shehu Tijjani. Shine yace a baiwa wasu mu, shi su suka fi buƙatuwa. Faradda sultanu zalikal mala, sarkin sai ya sake dawo da wannan dukiya. Yace to tunda ba za a yi ginin zawiya da shi ba, ya shehi a rabawa almajirai mana, rabawa almajirai, ka raba muridanka. Sai Shehu Tijjani ya gaya wannan ɗan aike, ya ce ai almajirai na mawadata ne, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Sarkin ya sake dawo da wannan dukiya dawowa ta uku, duk mun karanta wannan jiya a taƙaice. Shine Shehu Tijjani ya sake cewa da almajiran dai a mayar. To daga ƙarshe su waɗannan hadimai suka ji nauyin komawa wannan sarki da wannan dukiya, komawa ta uku.
Sai suka nemi a nuna a samu wani guri su gina gurin alwala da kama ruwa da makamancin haka. Suka yi wannan gini ba ma da sanin Shehu Tijjani ba, da kuma daga ƙarshe ma a gurin ya ruguje kamar yadda muka yi magana a jiya. Saboda mai? Saboda Shehu Tijjani ya ce al'amarin zawiyar safa gininta a hannun Allah yake. To Allah ya gina mana namu lamarin. Bar masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A nan Shehu ma Sani Kafanga, Allah ƙara yarda gare shi, yake faɗakarwa, yake kun ga wannan jama'a darasi ne. Shi al'amari ya zamana an sa Allah a ciki, kada a faru wani abu ba dan Allah ba. Kada a faru wani abu ba dan Allah ba. Yace unzuru ya ikhwani, ya ku yan uwana, ku duba, ku duba irin wannan lamari. Lamma anfaqul mala fil matsahara, da su waɗannan khadimai suka je suka yi wani abu dan gurin kama ruwa, kun gama abin da Allah ya yi wa gurin. Faƙala Shehu awwala, domin Shehu Tijjani tun a farko ya ce al'amarin a hannun Allah yake, da kuma al'amarin a hannun Allah yake har yanzu kuma har abada. A Shehu Sani Kafanga ya ce Shehu Tijjani a farko, Shehu Tijjani ya faɗa kamar yadda ya faɗa a farko, kuma haka abin ya zama. Ya ce Shehu Tijjani mubtalan bil hussadi, Allah ya jarabi Shehu Tijjani da gaggan mahasada tun a zamanin rayuwarsa. Shehu Tijjani Allah ya jarabe shi da mahasada. An gane yayi? Shine mubtalan bil hussadi wal munkirina, da kuma munkirai. Ai har yanzu min awwal amrihi, a farko, kama ra'a zalika Sayyid bin al-Arabi al-Hatimi, kaman yadda Ibn al-Arabi al-Hatimi ya gamu da mahassada. Wa ma zalika, wai wani sirri ne, wace hikima ce ta sa tun daga manzanni, annabawa, sahabbai, bayin Allah suke gamuwa da mahassada ne? A'a, tsadar abin da suka ɗauko ne, darajar abin da suka ɗauko ne. A bakka haka ha ba zai yiwu ba. Ka ɗauko abu mai daraja. Da Allah ba ka gani yanzu a zamani 'yan takarar shugabannin ƙasa ba sa shan yarfe? Masu takarar gwamna ba sa shan yarfe? Masu takarar sanata ba kawai haka ake ƙyale su ya zo kawo kati? Eh, ko kansila ba yau haka? Eh, ko kansila a kwanan can mun ga wanda sai da aka tabbatar da shi aka kwaci. Ko ba ba? Kun manta ne kwanan can? Wani matashi ba sai da aka bashi ba? Yana waga lawaki na jin daɗi, kafin ka ce me wannan an ƙwace. Ai ba kulli zini matin masu to ya kuma in annabawa ke wasa da ai ba daraja ta wuce wannan. Haka halar Allah shi sa shi manzon gaba ga ya ce haka ake jarraba bayin Allah da yan bala'in hasada, babu gaira babu dalili, bi gairi zunubin, bi gairi anni uhibbukum, ba ciz ba baka zubar ba, wani ma bai taba maganin ka ba ma, bai taba ganin ka, dan duk makiyan Shehu da suke bai taba ganin sa ba. Haka to sai ce saboda me? Ba na abu ne ba, ma zalika illa lima tafaddala Allah bihi alai, idan daraja min al-ulu, daga ɗaukaka, wal fiyudati wal karamati, daga fahira ne na Ubangiji da karamomi, wasi'atar riziki, da wadatuwar arziki, wa mutaba'atu sunnatul muhammadiyya, da kuma bin sunnar manzan Allah. Tun dai ka bi sunnar manzan Allah ka hau daidai, to a bakka lafiya lafiya a amala. Shi ma ba haka aka bashi ba, don abin da bai sha ba. Wa nabzul alaiki, ya jefar da duk wani rataye-rataye na duniya, wal bida'i, yayi jiba da bidi'o'i na shedanu. Shehu man Sani Kafanga Allah ƙara ya dagare shi anan sai sharhi shi ma ya ce wa kullu man kana kadhalika fala budda li mu'asirihi wa ghairihim mimman ata ba'dahu min bugudihi. Yace duk mutumin da ya hau irin wannan minwali, ya hau irin wannan gwadabe, Ka cike fom ɗin kuma tafiyar ta yi daidai, to kai ma sai ka gamu da rabanka. Ai haka muke gaya mutane tun da ko? Yawa, in dai ka canka to ka shirya, kai ma sai ka gamu da rabanka. Shine abin da Shehu Sani Kafanga yake faɗa. Kaga wannan karatu ne ga matasa, karatu ne ga jagorori na yanzu. Kullum man kana kazalika. Kuma a nan wato shi wanda Allah bai bashi arziki ba na irin waɗannan halara, a gane yayi, babu abin da zai iya katabus, babu inda ya rage masa, saboda wani zai ga ka wuce shi da mataki miliyan kuma shi bai je ɗaya ba. Da Allah ai zuciyarsa za ta gaya masa ba za ka kamu ba, sai ga to mai yake so ta ina zai gare ɗan taɓa wani abu ko ina ne ya fi sauƙi inda ba sai an sha wahala ba. Gaba ko kuwa sai ya shiga gonar gaba kawai, sai shi baya yi, ko ka kai da shi ba zai amsa ba. Wani ma kawai ya ce baya so, sai ce baya so. Wannan gonar gaba ita tafi sauƙi a gurin wanda aka yi masa nisa. To Allah ya ƙara mana masu gaba kuma ya tsare mu daga sharrinsu. Allah ya daɗa ba mu abin da za a yi mana gaba kuma ya tsare mu daga sharrin abokan gaba. Yace ba wata gona da mahassadi zai iya cin nasara. Shi sa ko da yake ga lokaci yayi, duk wanda Allah ya bashi arziki ya guji tsokana. Duk wanda Allah ya bashi arziki a hanyar nan ya guji tsokana, ya guji mai da martani. Domin shi wanda yake matsiyaci so yake ka taga shi. Mutum ne cikin talaucin wasa da kwata yake, kai kuma ka sa fararen kaya ran sallah, ga yunwa a jikin mai wasa da kwata, ga kazanta, ga kazanta, so yake watsa maka a jikin fararen kaya, ka yi kusa da shi, to sai ka guje shi. To haka halarar bayan Allah take. Wannan gabar gadajiya ce yan uwa, kun gane? Gadajiya ce ga jahilai wanda Allah ya ɗebe wa arziki, gadajiya ce. Ka ji Shehu Tijjani wa dawatu da adawarsa. Wa qad manna Allahu alaina bi ziyarati sayyidina, mu ma Allah ya azurta mu mun je mun ziyarci gurin, inji Shehu Sani Kafanga. Mu ma Allah ya azurta mu da haka alfarman manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Ya ce mun je mun ziyarci Shehu Tijjani da yawa bi izinin Sheikh Alhaji Ibrahim Inyas, amma ba da izinin Shehu. Dama tun farko mun ce duk mutumin da zai shiga cikin lamarin Shehu Tijjani a irin wannan lokaci to ya zama ta ƙarƙashin Shehu Ibrahim yake bin sa, in ba haka ba za ka yi bari. Shi Shehu Masa na Kafanga ya ce mun je ziyara, mun je ziyara, amma bi izinin Sheikh Alhaji Ibrahim Al-Kaulahi, sai da muka nemi izinin shehinmu. Dan kar ka je fas ka je fas ko? Kar ka je fas ka je fas. Kana zuwa fas ba izini kai waige sai ka je fas da tafiyarka. Sai ka je fas da tafiyarka. Nafa'ana Allahu bihi. Allah ya amfanar da mu da Shehu Ibrahim. Amin. Yace mun shiga cikin rawar Shehu Tijjani kabarinsa da izinin wannan mukaddami na zawiya a wani lokaci Alhaji Idris Al-Iraqi. Mun yi sallama ga Shehu Tijjani. Wa da auna Allah, mun roƙi Allah a gurin bima narju, da abin da muke neman Allah ya amsa, kuma Allah ya amsa mana addu'a, mu ma Allah ya amsa mana. Alfarmar tattauna a cikin tarihin Shehu Tijjani. Allah albarkanci wannan zawiya ta mu, ya ɗaga ta, ya ba ta daraja, ya azurta na cikinta, waɗanda suke ciki da wanda za su zo nan gaba da kyakkyawan manufa. Ya albarkanci wannan makaranta ta Sahibul Faila, ya albarkanci dukkanin 'ya'yan cikinta, su 'yan makarantar na dare da rana da ma wanda za a yi nan gaba. Alfarmar Shehu Tijjani, alfarmar manzo Allah. Ya ce wa bitna, mun kwana a sashen ɗakuna, mun shiga labirari da yawa, mun ga littattafai, mun sha ruwan cikin zawiyar Shehu Tijjani. Mun ga wara aina inda bin Salim, a gurin wani jika na Shehu Ala Razumi Barada, mun ga kwafi nusuka ta rubutun Shehu Ali Harazimi Na Jawahirul Ma'ani da rubutun hannunsa a hannun jikansa mun gani. Mun ga wato huffi huffi, takalma na huffi na Shehu Tijani, mun ga gashin Shehu Tijani. Mun rabauta da ainihin wato ƙubba, wato gurin makabartarsa mun je mun gani. Ya ka salatul fatiha nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq
ughliqa wal khatim ولا هادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shehu Masa na kafan ga ya ce wa kana radiyallahu abyadal launi. Shehu Tijani yana da farin launi, balarabe ne, farin launi ne da shi, musharban bil humra, kallon nan irin ta kakansa Allah ya ara masa jikinsa, farin balarabe ne. Mai daidaitaccen tsawo, ba dogo ne ba shi Shehu Tijani, zan karkar kuma ba gajere ba ne. Kaga dai an koma gida kenan. Eh, mai hasken furfura ne, yana da gurjin murya, ba ƙaramin murya ce da shi ba, daga nesa zaka iya jin sautinsa. Shehu Tijani yana yawan shiru shiru, bai fi ka lissafe abubuwan da zai faɗa ba a wuni da kwana, a hawa 24, in dai ba kawo koyewa ba, bai fi ka lissafe me zai faɗa ba. Baya magana da yawa Shehu Tijani. Eh, baya magana da yawa, yana da kyakkyawan murmushi Shehu Tijani. Shehu Ibrahim ya yabe shi da yawa a cikin hamziyarsa, shi Shehu Ibrahim cewa ya ka kawo baitukan anan, amma saboda ga lokaci yana kallon mu. Daga ƙarshe abin da za mu rufe da shi a wannan shekara a cikin wannan littafi, shafi na 34, Shehu Mansa na Kafanga ya ce walan ma balaga sayyidi radiyallahu anhu alhuluma. Wannan ya wato kaman mun ko dan koma baya lokacin auren Shehu Tijani na farko, ai yana ka wajen dan shekara 16 zuwa 17, ai an masa aure kafin mahaifinsa su rasu. Ai mun kawo wannan a farko ko? To Shehu Mansa na Kafanga ya kawo wannan darafin anan, ya ce da ya kai lokacin aure mahaifansa sun masa aure kafin su rasu, tunda dama mun ce sun rasu rana ɗaya ne. Ba tare da wani jinkiri ba lokacin da ya balaga suka yi masa aure, tunda ya zama malami a lokacin, tunda ya dace alqur'ani. Fi zalika itna'an bi sha'ani, sun kula da sha'aninsa, wa hifzan lahu, dan kare shi mina shaytan, daga shaytani abin jefewa daga ramar Allah, kuma wato daga tawagar kuma shaytan din. Wa mura'atan lissunnatul mutahhara, kuma dan kiyayewa ga sunnar manzon Allah. Idan yaro ya balaga cikin wadata ya masa aure, shikenan an yi maganin sa, ba zai tafi tambele ba. To iyayensa sun masa haka. To kuma daga ƙarshe ma himmarsa tafi ƙarfin auren a lokacin, yana ɗan shekara 10, ya ga ai akwai sauran aiki, sai sarraha wannan mata. Mun yi wannan magana a baya. Sarraha wannan mata, ya sarraha mata saboda himmarsa, dan ya ce almar'atu tuhibbul wisada wa Tijani yuhibbul ibada. Ita mace ƙuruciyarta kwanciya take so, katifa, shimfiɗa, ƙyale-ƙyale. Shi kuma Tijani a lokacin ibada ya nufata. To zan karewa shi gare shi, wato bil mubadarati bizalika, an so ai haka idan an fahimci yaro ya balaga kuma akwai dama ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da sauran duk abin da yake to so samu ne yaro yana balaga ya masa aure. Kaga yanzu ai auren da yake gagara saboda matsalar kayan rayuwa, amma so samu ne a ce ko da ba dan 16 ba, yaro yana kaiwa 18, 20, in so samu ne akwai wadata iyayensa su yi masa aure in akwai wadata. Amma yanzu duk galibi samarin ma ai da kansu suke yi, gumu te gumu. Dai ko da al'adar ƙasar Hausa akwai abin da ake kira ladan noma. Ladan noma ko wato auren farko, auren farko a al'adar ƙasa Hausa iyaye ne suke wa yara ladan noma, eh, sunanta kenan. To amma yanzu za ga yaro ya kai shekara 25 bai yi auren fara ba, za ga wani ya kai shekara 30 bai samu damar auren fara ba. Ba haka aka so ba. Kada dai ta da hankalin matasa ko su je sun yi tsuru-tsuru, a haka ne ko? Amma dai a ƙa'ida inda dama ba haka aka so ba. Eh, yaro yana ɗan shekara 20 haka, 25 sai ya aure. Wani wallahi yanzu sai shekara 40 ma bai samu dama auren fari ba.
Kaga in yayi saura shekara 30 70 zai kafin ɗan zai kamo shi daidai irinsa, ba zai ci gajiyar ɗan ba dan riba ake. Ko da yake dai a ƙyale wannan lissafin ko, saboda in aka wannan lissafin hankalin wasu mu zai tashi, ba da kai nake ba. Yawa. To wannan dai shine. To amma idan ya zama na kuma shi auren za a gamu da matsaloli, sai barinsa za a daga, za a yi wani lokaci ko. Wa kana tazawijuhu, aurar da shi da aka yi sunnatan sunna ce, sun matsallakaha, ai mun faɗa haka ko? Sannan da ya ga za ta shagaltar da shi sai ya rabu da ita. Sai na radiyallahu anhu ai suraha shagalar da ya ga za ta shagaltar da shi an makasudi daga manufarsa. A ganda da ita wannan tafiye-tafiyen da aka yi ai ba za a yi ba, ko dai a batta a gida ko a ce da ita za a yi ta wannan jawla. Eh, makasudi ya alham lamma hasala makasudu, amma da ya samu abin nema, wa alima anna tazawuja matsalubin, kuma ya fahimci cewa a lokacin auren shine abin nema a gare shi, bi muqtadal iqtida'i bis sunnati, saboda kulawa a lura da kulawa da sunnar manzo Allah, ishtara a mace ne sai ya aure mai daraja mai tsada, domin bayi ya saya, ya yanta su kuma ya aure su, ya ba su yanci, ya yanta su ya aure su, su waɗannan bayi masu daraja guda biyu. Wata zawaja bima ba da ya tike ma. Fal'ula ta farko hiya a sayyida Mabaruka, ita ce sayyida Mabaruka, mahaifiyar Sayyidi Muhammad Kabir, ita ce Mabaruka, sai ta haifi Muhammad Kabir. Wa saniyatu ta biyu hiya sayyida Mubaraka, ita ce Mubaraka. Akwai Mabaruka da Mubaraka, Mabaruka da Mubaraka su ne matan Shehu Tijjani, kuma sun haifa masa ‘ya'ya. Ita ce ita Mubaraka, ita ce mahaifiyar Sayyidi Muhammad Habib, wanda shi Sayyidi Muhammad Kabir ɗin ai kaga ya kasa aka kamar yadda aka yaƙi Sayyidina Husaini, haka aka yaƙe shi aka kashe shi. Eh, a wani guri Ummu Askar, wannan gwagwarmaya ta Ummu Askar, a nan aka kashe shi. Kamar dai wannan gayyar da aka yi Sayyidina Husaini, wallahi tallahi ta ɗariƙa haka aka kashe shi. Akwai karatun a can gaba, amma wala Allah baɗi ma zo gurin. Ko da yake Shau Sani Kabanga ya ce ya kawo wannan ne saboda wasu suna kishin kishin wai fitowa ya neman mulki, kamar yadda aka jefi Sayyidina Husaini da wancan magana, sai ya warware masalar Shehu Sani Kabanga. Yanda mu'arakar jikokin manzan Allah ta zama haka aka yi wa ɗan Shehu Tijjani wannan kiyayya. Saboda har yanzu akwai makiya sharifai wanda an ce sharifi ka tunzura shi, kiyayya ce tsakaninsa da sharifai. To mu tafiyar mu ta ɗariƙar Tijjaniya tafiya ce ta ganin girman manzan Allah, tafiya ce ta ganin girman sabon annabi, ta ganin girman Ahlul Baiti. Yan uwa, a wannan rana za mu dakatar da tarihin Shehu Tijjani saboda gobe za mu shiga na kakansa, kuma yau ɗin ma za mu saka ba a ciki, tunda yau Litinin. Eh, yau Litinin, kamar yadda muke yi muna yawan maimaita karatun a barkun da kuma tarihin manzan Allah. So wannan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya a bana shi za mu duba sosai. Eh, a ranakun da za mu ke dinga zama da safe, ko da dai wasu mu sun kwana a guraren maulidai, mu tun da tafiya muke mukan dawowa ko ɗaya ko ƙarfe 2 ko makamancin haka, in dai mun kwana a gari mun taso za mu zo bayan an yi hadiya ga janibin manzo Allah ta abarkun da kuma yawaita salatul fatiha hadiya ga manzo Allah. To za mu duba wannan littafi na Al'anwarul Muhammadiyya da kuma littattafan da suka sawwaka. Amma ranar Juma'a shi'ar za mu ci gaba, saboda wannan ainihin halka da ake take kira abun koyi, za mu karanci kamar tahani'a ko hamziya ko alburda ko makamancinsu, shi za mu a ranar Juma'a. Amma wannan littafi na Al'anwarul Muhammadi za mu sake duba shi bana ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ikon nutso cikinsa da fahimta bar masa na Rasulullah. To yanzu tunda mun hattama ga Maulidin Shehu Tijjani a wannan rana ta Litinin, to kuma za mu ɗora akan hidima ga janabin manzan Allah. Za mu fara a barkun daga yau har zuwa ƙarshen wata. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أبركم بدانا والمرابي يلمه فابن ورعي إذ
يلمع البرق يلمع كما بوان ويكريتا سبابة
ورقراق دم ساعة الحي تذكر
يرجع أيام السبا ويقد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجه. سقى الله أرضا بالمدينة إنها مهد رحال به
خلقي يركب.
ديار حليم الله وهو أمينه ديار بها تلك المرافق أجمع.
ديار لمن هوى الفؤاد بحبه
وتذكاره للقلب مرعى ومرتع.
ديار
لآل الخلق خلقا وكلقة ديار لمن في الخلق يهدي ويمنع.
وأكرامهم
نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأرجع. وقد كان خير الخلق فخما مفخما
وذا هيبة والمشي فيه تقلب.
وأزهار لون أدعج العين تنزري بعينه ما عند الكميلات ترتع.
وأنجال
عين آدم الشفر واسع جبين رسول الله والكل
أوسع.
وزجه وأقنى وله لها مدور ولياته كسا وسرا موسع. ومنكبه علم به وإلامه بكام ورمى القد داها المرفه. وذا عبد قبل وعبل ذراعه براها براهة والأنوار تلمع. وسائل أدراك وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع. وأجناب صدر إن تبسم ينجلي كهدي كمان أو لك البرق يلمع. وآماته عثمان شعر كرجل وخفيض درب ساكت فهو يخشع. وآذانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرفع. وينظر لازم وهو للأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبع. وجد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه فمثل رسول الله لم يهز مجمع. وأعلام خلق الله أعلال خلقه من الناس أزكى بل من الناس أشجع. ويقدم للعلين يكسب ناله ويقطع لاما وهو للصوت يرفع. أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويقدم للمولى إلى الحق يرجع. ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلفه بغالب الوقت يشبه. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين راجلا يتقلب. كذلك بالملبوس والديب قائم يجالس أقواما والأزواج ترفع. ويمزاه أحيانا يوليه مرة وما هاب ملكا قد فالشان أرفع. وما آقر المسكين يدعو جميعهم بالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع وأكرمه المولى أجل كرامة وخصاصه من للخلائق ينفع عليه صلاة الله ما غر شارق وقدنا أمامة على الحزن تنزع وما رد زيم الدار عن ساحة الذي يزخرف أمداه ويسدو ويسجع وآل وأصحاب مدى قول شيك أفرق فدانا والمرابي يلمع.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, an ajiye an ɗora, an kwana an tashi, mun shiga cikin maulidin manzan Allah. Yau Litinin, yau ne fitar farko da za mu je zawiyar Sheikh Alhaji Salihu IGB, almajirin Sheikh Ibrahim, khadiminsa, Salihu IGB Inyas, wanda an ce a tarihi hidima a sai gidan saukar baki a Najeriya shi ya saya wa Sheikh Ibrahim a tarihi a farkon lamari. Saboda haka za mu ɗora a cikin wannan aiki. Kuma shi watan maulidi a yanzu ba fa maganar Rabiul Awwal ake ba. Ko a bara daga 1 ga Rabiul Awwal sai saura ina jin kwana 3 azumi muka aje maulidi. Tun daga 1 daga Rabiul Awwal sai saura kwana 3 azumi na Ramadana, ba mu cikakken sati a kwana a gida da makamancin irin wannan ba. Haka aka dinga tafiya. Kaga yanzu magana maulidi ba magana Rabiul Awwal ake ba, sai dai Rabiul Awwal din saboda annan aka haifi manzo Allah. An ai da makiyata suke, me yasa sai a Rabiul Awwal? Allah yana a'a, ku jira dai, ku jira. To idan kuma aka muka azumi yana zuwa, kuma azumi yana zuwa, to kuma babban maulidinsa kuma na mu'jizarsa kuma nan kuma sai a haɗu gaba ɗaya a ita tafiya, wanda su a nan suka fahimci annabi iya Ramadana, ibadu Ramadana kenan. Domin kuma mu ci nan mu ci can. Saboda haka za mu ci gaba da karanta littattafai na sirori alfarmar sai na Rasulullah da laccoci gwargwadon abin da suka zo. Allah ya buɗe kirjinmu, Allah ya ba mu abin da za mu yi manzan Allah hidima. Kuma kamar yadda aka saba, wannan zawiya akwai 'ya'yanta a nesa da kusa da suke bibiya. In mun fara karatun maulidi, masu su kawo gudunmawarsu ta maulidi ko a ina suke, za mu ba su lambar akawun ɗin gidauniyar zawiya insha Allah. Can da wasu sun fara magana daga cikin masoya insha Allah. Allah ya ba mu ƙaunar sayyidul wujudi, tabbatar da mu cikin ƙaunar sabon annabi da waliyai irin su Shehu Tijani, irin su Ibrahim da dukkanin sauran bayin Allah na gari. Kuma Allah ya maimaita mana a maulidin Shehu Tijani, shi kuma na sayyidina Rasulullah Allah ya ba mu dawwama ciki. Allah ya cire duk mashasharu da wani duk matsalolin da zai sa ba a fita ba, Allah ya mana maganin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أسر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Wannan littafin mun san mutane da yawa suna da shi, da yawa mutane suna da shi.